Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutu rabin lokaci cikin shirin naku na Zauren Wisal, inda muke tattaunawa ta musamman akan bikin Maulidi da ake yi a wannan wata na Rabiul Awwal. A tare da ni akwai Malam Abubakar Hamza da kuma Malam Magaji Zarewa domin mu tattauna, mu tunkuɗa juna har mu kai ga cikakkun bayanai akan wannan munasaba ta Maulidi. Malam Abubakar Hamza, muna tattaunawa akan ainihin yaya shari'ar Musulunci ta ɗora mu akan hanya yadda za mu nuna soyayya ta Manzan Allah sallam. Kun yi mana bayanai cewa ita ainihin soyayya ma bauta ce, kuma bauta dama sai shari'a ta gaya mana yaya za mu yi ta, kuma ka gaya mana nasoshi da addinin Musulunci ya zo da su na Qur'ani da na hadisi wanda suke nuna cewa wajibi ne a so Allah da manzansa fiye da kowa da komai na doron duniyan nan. Kuma na bayani da kai na Malam Magaji akan cewa babbar alama da ke nuna cewa lalle ana son manzo sallam ita ce biyayya, ita ce shari'a ta nuna, ita ce babbar alama cewa a yi musu biyayya. To muna son mu ƙara ji a tarihin magabata don su ma wani haske ne da Allah subhanahu wataala ya ajiye mana wanda za su zame mana fitila akan hanya. In ma an karanta mana nasi mu gane ba, to sai mu kalli rayuwarsu mu ga suya suka yi. Sahabban manzo sallam su suka rayu da manzo sallam, sai tabi'ai su kuma suka rayu da wannan sahabban, suka ga yaya almajiran annabi sallam suka yi addinin nan. To muna son mu dan ƙara jin misalai yaya magabata na ƙwarai tsakanin sahabbai da tabi'ai suka nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Lallai wannan gaba tana da muhimmanci, gabar yadda magabata na ƙwarai suka nuna soyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, da yadda suka fifita shi akan komi, suka ɗauki abin da ya musu umarni a matsayin wato abin ƙaddamarwa, da kuma aji wasu abubuwa na misali ra'ayoyinsu da za su iya bijiro musu.
Na'am.
Muna tuna athar na Ali bin Abi Talib wanda yake cewa radiyallahu an, da wannan addinin ana yin sa da ra'ayi, to shi da a ra'ayinsa yana ga in an zo shafan khuffi, kasan khuffi za a shafa ba sama ba.
Radiyallahu.
To amma sai ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa akan khuffi sai ya shafi samansa, don haka sai ya ajiye ra'ayinsa, sai ya bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya shafi ƙasa ba. Wato alwala tun da shari'a ta halatta in mutum ya sa kofi zai iya shafa, ma'ana shi sai ke ganin tun da kofin ƙasan ake tattakawa, ƙila ake tako ƙazanta. Da haka in za a yi alwala nan za a share.
Nan ya kamata a shafe kafin a gana da Ubangiji.
Tunda shi fahimtarsa kenan kamar alwala so take dama ta gushe da ƙazantar wannan ƙasa ɗin kenan.
Idan mutum ya fito cikin nazafa da tsahara shikenan, sai a tsaya kawai gwargwadon yadda musulunci ya tsayar da mu.
To amma tunda nasi ga yanda ya nuna shi kenan. Na'am.
Kuma dai akwai athar na Anas dan Malik wanda Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi.
Na'am.
Anas dan Malik yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahab.
Na'am.
Wannan hadisi Anas bayan ya faɗi wannan jumla, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum a kiyama yana tare da wanda yake so. Lallai muna son Allah, muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna fatan mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kiyaman kamar yadda shi da kansa yake cewa mutum yana tare da wanda yake so.
Na'am.
To Anas yake cewa fa ma farihna farahana bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almar'u ma'a man ahab.
Masha.
Yace duk sahabbai wannan jumlar ba su taɓa farin ciki da wata magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba fiye da faɗinsa mutum yana tare da wanda yake so. Saboda in ya duba aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, aikin Abubakar da Umar, sai ga Abubakar da Umar sun shallake shi, sun wuce shi wajen aiki. So in aikinka shi zai sa ka kasance tare da nazirinka wanda aikinsa shi ma ya zama kamar naka, yana ga aikinsa bai kai.
Ba za su ya kasance tare.
Anas ɗan Malik ne yake faɗan wannan maganar, ya kasance tare da Abubakar da Umar balle ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda Allah cikin falalansa baya raba masoya, mutum zai kasance tare da wanda yake so. Sai ya ce sai muka yi farin ciki sosai.
Masha.
Anan yake cewa wa ana uhibbu rasulallah wa uhibbu Ababakar wa uhibbu Umara wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyyahum wa in lam a'mal bi misli a'malihim. Kaga yana nuna shi kam aikinsa bai kai na annabi na Abubakar da Umar ba, balle ya kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma saboda son da yake musu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'adi, ya isar da saƙon Allah na cewa mutum yana tare da wanda yake so.
Kuma shi ya san so yake irin wanda shari'a ta nuna, ba so na da'awa ba, so na biyayya.
So na bin sosai sosai irin wannan son Anas yake yi.
Ya ba ya manzo sallam ya kwaikwaye shi, ya ga yadda sana Umar da Abubakar suka yi, ya kwaikwaye su gwargwado.
Haka ne
Ya san haka ya saboda haka yake fatan zai samu wannan martaba din.
sosai sosai. To wannan kenan. Abu na gaba tabbas cikin abubuwan da Malam Magaji ya ambata, jazahullah khairan, Kaga ya ambato mana abubuwan da da su ne soyayyar take zama cikakkiya.
Na'am. Na'am.
Biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hannuwa da haninsa, gaskata shi cikin duk labarin da ya bayar.
Na'am.
Sa'an nan kuma kada a bauta wa Allah sai da abin da Allah din ya shar'anta, sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da bayanin cewa wannan din shari'a ne. To kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa yin wata bauta da magabatan kware, kaman wato tabi'un da tabi'u tabi'un, sai gwargwadon yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora musu, don su dai tabbatar da gaskiyar son su da kuma imanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya zo da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma cikin misalai na yadda sahabban suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a gaba a wajen su. Wata rana wani yake cewa Umar da Abubakar sun ce kaza, bayan kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa saɓanin wannan ne.
Na'am.
Ibn Umar yake cewa ina ga sama za ta faɗo wa mutane, mutane za su halaka.
To.
Ina ce muku Allah da manzonsa, ina ce muku manzon Allah ya ce kaza, ku kuma kuna ce Abubakar da Umar sun ce kaza. Kaga dai matsayinsu. Kaga kenan a wajen sahabbai ra'ayoyi, idan da za a samu misali la'alla Abubakar ko Umar ba su san cewa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani yayi umarni a wannan matsalar ba, sai dai suka yi ijtihadi a matsayinsu na manyan malamai, sai ya zama sun ce kaza ko kaza a wannan matsala.
Ya faɗa ba. Daga baya gano cewa ya
Daga baya sai wani sahabi ya kawo wani hadisi ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza kuma a wannan matsalar. Shikenan sai wani kace masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce a to amma kuma Abubakar fa ga abin da ya ce, Umar ga abin da ya ce. To Abubakar da Umar din tun da dama radiyallahu anhuma ba dole su zama ilimin su ya game dukkan shari'a ba, ba dole san duk umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, ba dole san duk hanin da yayi ba. Wasu abubuwan yakan yi su a cikin gidansa a lokacin da su ma suna can gidaddajin su, sai matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ruwaito kaza, ko a wani gu da wani sahabin Abubakar da Umar din misali ba sa nan. Daga baya kuma ba abin ba labari bai iso.
Kuma labari bai iso gare su ba.
Ko Umar ai mun sani a tarihinsa yakan fita kasuwancinsa, akwai abokinsa da zai je majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya dawo sai ya tambayi me ya faru a majalis gaba ɗaya. Sai gobe shi wancan ya tafi neman abin tuwo, shi kuma Umar ya zo majalis, in ya dawo sai ya gaya masa. Kaga kenan sahabban nan dai akwai abin da yake kubce musu, wani abu zai kubuce musu na karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kowannen su wani abu zai iya kubce masa ɗaya biyu haka.
To a irin wannan
Wani yana ce hikimar Allah da Allah yana ce hikimar Allah da Allah bai sa su ma kamar manzo suke ba cewa sun san komai. Dole su ma 'yan adam ne su, wani abu zai iya dan kubce musu. Dan a nuna cewa wanda ya zo daga bayan su, to su suka fi cancantar a ce ba san wani abu ba.
sosai in mutum yana so ya ga namazij sosai sosai, musamman al'aimatul mazahib da ake da su, dan an ce Malik ya yi fatawa da kaza kuma ga wani hadisi, kaga dama wani abu ne da kana zaton hakan zai iya kasancewa.
Gaskiya ne. Na'am. Haka ba tawaya bace, ba tawaya bace cewa wani malami wani abu bai sani ba na shari'a, tun daga sahabbai ma da suke.
Ba ta waya bace, ba ta waya bace ba wanda aka masa abin nan din yayi ihata ya game ilimin sa, ya zama ya game duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da shi. Shine kuma raf'ul malam ai.
Wani athar na gaskiya ne, wani athari na Sayyidina Aliyu dan Abi Talib wanda yake kamar bayyana irin mauƙifinsu da sansu ga manzon Allah.
Na'am. Na'am. Sallallahu.
Da aka tambaye shi aka ce masa ya san ku da manzon Allah sallama yake, an taɓa tambayarsa.
Na'am.
Shine yake cewa wallahi na rantse da Allah, yake cewa mun kasance muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sama da yadda muke ƙaunar kanmu.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Ma'ana kaga za su iya ba da kansu me fansa kamar yadda suke yawan faɗa.
A kashe su don su kare manzo Allah. Na'am.
Yace sama yadda muke ƙaunar iyayenmu,
Na'am.
ya ce sama da yadda muke ƙaunar 'ya'yanmu, yawwa, ya ce sama da yadda muke ƙaunar dukiyoyinmu, ya ce kai sama da yadda muke ƙaunar ruwa mai sanyi a cikin tsananin ƙishin ruwa.
Na'am, yanda aya dai ta faɗa. Na'am.
Ya ce wannan shine abin da zan iya kwatanta muku na san da sahabbai suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu. Na'am.
Idan ka kalli wannan abubuwan da Sayyidina Ali ya faɗa, wato za ka ga cewa in ka ɗauko kowanne ɗaya za ka yi ta halilinsa kuma ka gwada shi a cikin rayuwarsu, to za ka ga cewa da Allah yanzu mauƙifi nawa ka sani ko kai a tarihin yaƙoƙi da ake bayarwa na yadda suka ba da rayuwarsu ga manzon Allah.
Na'am.
Misali Uhud,
Gaskiya ne.
Misali Uhud.
Misal ƙwarai.
namazij a cikinsa insha Allah.
Misalai a cikin irin yadda suka ba da rayuwarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai misaltu ba.
Ƙwarai.
To haka ka dubo su kansu inda Malam Abubakar ya taɓo mana tabi'ai, za ka ga cewa duk irin abin da suke iya duk ƙoƙarinsu shine su katange sunnar Manzon Allah da kuma shari'a, su ga cewa ba a kutso mata da wasu abubuwa ba. Shi yasa wato cikin wani izini na Allah ta'ala, ka duba yadda duk irin yadda ake so a damalmala addini, Amma Allah ya sa su sun zanto kamar wasu masu gadi ne na addini.
Su kariya ne. Gaskiya ne.
Sun addabi kowa, sun hana shi me?
Ya ƙirƙiro abin da ke so.
Sun hana shi ƙirƙiro wani abu ya saka. Kenan kaga ashe daga cikin alamomin da suke nuna me san Annabi alaihi salatu wassalam akwai rashin ƙirƙiro wani abu a jingina masa ko kuma rashin cin dunduniyarsa a addini.
Bal ma sai dai a ba da kariya ga wanda ya kawo ɗin.
Yawwa, sai dai a ba da kariya ga addinin da ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi yasa malamai suka yi rubuce-rubuce da yawa da suke nuna irin alamomi na son manzo Allah sallama. Daga ciki kaga malamai suke cewa daga cikin manyan alamomin da zaka gane wane yana son manzon Allah, ba wai da'awa kawai yake cewa ni ina son manzon Allah ba, amma kamar yadda aka yi bayani, ka gan shi duk wata sifa da aka faɗa ta manzon Allah, duk wani abu da manzon Allah aka kawo aka tabbatar cewa yana cikin sunnoninsa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wai abin da nake so mu fahimta ana yanzu, ka duba, saboda ana so fa manzon Allah ya zama shine abun koyin mu a komai, shi ɗaya, shine uswa, shine kuduwa, shine fa ake bin sa habban ɗaki,
Shi ɗaya.
A ga ya yake abubuwansa a banɗaki.
har ban ɗaki ake bin manzon Allah. Ba a yi mana ruwa ba sai da aka
Amma dai malam ƙara bayani kawai ne ce ana zuwa ana leƙa cikin ana ji makabarsa, ma'ana dai labaran cikin banɗaki ma ana fito da su.
abin da nake nufi, yauwa, akwai wani labari na manzon Allah na ibada ko na ɗabi'a ko na yanayi da bai iso mana ba, sai dai wanda baya zuwa makaranta.
Gaskiya babu. Kuma shi da kansa nake ba da wannan damar zai shiga wanka da matarsa don ta ga yake wanka ya ta zo ta ba da labari.
Me yasa? Saboda shi biyayya a gare shi ibada ce.
Dole a koyi da yadda ke
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
usuwa. Na'am.
Kaga an gaya mana ya manzo Allah yake kwanciya da matarsa.
Na'am.
Da sai da aka gaya mana me suke yi, a manzo Allah yake faɗa, me yake kaza, sai da matansa suka hakaito wankan da yake tare da su.
Kenan abin da muka sani dangane da shi mutum bai sani ba dangane da mahaifinsa.
Bai sani ba dangane da mahaifinsa.
Yanzu wannan misalin da ka bayar, ai
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
kaga
Gaskiya ne.
Mutum bai sani ba dangane da mahaifinsa. Wannan wa'annan su ne min mujibatil mahabba din wal iqtida.
Gaskiya ne.
Shi yasa farkon abin da malamai suke kawowa al-iqtida'u bihi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
Kaga yawwa, kaga mutum yana bin manzon Allah sau da ƙafa.
Koyi da shi. Kuma ka ba zai ka bi shi sau da kafa ɗin ba sai ka me sai ka sani.
sai ka sani.
Kenan dole ne kana so ka so shi sai ka san tarihinsa da rayuwarsa yayi.
Sai ka sani. Yawwa, yawwa,
Karanta
Wannan shine babban alamun soyayya.
su ne babban alamu. To kaga wannan shine kuma me abin da Allah ya faɗi cewa shi kuma bin manzon Allah alama ce ta me?
Zadul Ma'ad fi hadith
Ta bin Allah ko ta san Allah.
Ta san Allah kanta.
Na'am.
Ka gani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi manzon Allah.
Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Fattabi'uni.
To kaga banda wannan, malamai kuma suka ce biyayyan nan da zaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi shi a aikinsa, ka bi shi a maganganunsa, ka kwatanta al'amuran duk da ya sa ka, ka nisanci abin da ya hana. Suka ce kai fil manshat wal makrah, da abin da ya maka daɗi da abin da kake jin zuciyarka ba ta jin daɗinsa, duk kai wa manzon Allah da'a dan biyayya ga manzon Allah.
Wal makara. Kawai dai ka yi dan biyayya ga manzo Allah sallam.
Wannan shine alamar da kake nuna cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wani taimako na Allah, in dai zaka bi shi din dan biyayya din, to ko da baka so Allah zai juye wannan kiyayya ta da soyayya, sai ka ba abin da kake jin daɗi a rayuwarka irin koyi da manzo Allah sallam.
Wallahi sosai. Ai ka duba ma wani hadisi ma, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu.
Na'am. Na'am. Taba'an.
Kaga hawahu ake magana. Kai kanka abin da zuciyarka take so, zuciyata tana son maulidi.
Abin da yake so a ransa.
To shikenan, yanzu ya rage kuma mu auna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta maulidi, ya zo da shi.
Ya zo da shi.
Abubakar ya yi, Umar ya yi, Usman ya yi, Aliyu ya yi, Mu'awiya ya yi,
Na'am. Na'am.
Ba su yi ba.
su Umar bin Abdulaziz sun yi.
Duk ba wanda
Kaga daular Umawiyya kenan akwai irinsu, Harun Rashid, daular Abbasiya irinsu. Duk wa'annan ba sa son manzon Allah.
gaskiya ne. Ga manyan malamai an kuma ta ɓangaren malamai ma duka
Ba ka tambayi kanka ba. Dawo cikin mazhabobi, Malik kowa ya san waye Malik akan harkar sunna.
Imam Malik. Na'am.
Dawo Abu Hanifa, dawo Imamu Shafi'i, dawo
Na'am.
Imam Ahli Sunna
Imamu Ahmad ibn Hanbal, dawo manyan malamai irin su Auza'i da kake ji ana faɗa, irin su Zuhuri, manyan malamai su ga su nan birjit.
Ko ma littafin ilimi ma gaba ɗayansu a cikin wani littafi ne aka yi babi na maulidi?
To illar shi ne waɗannan ko ƙanshin wani abu mai suna maulidi ba su sani ba, shi yasa ba su taɓa.
na hadisi ko na fiqh.
Ka taɓa jin babin maulidi a cikin fiƙo?
Babu. Ba wani littafi da yake akwai babu maulidi ko
In ta taɓa mutaakhiru
Ka taɓa ji fasalun fi menene fi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam ko babun fi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam?
littafin fiqh ko wani hadisi duka.
Wannan yake nuna maka su ba su ma san wani abu ba. To yanzu
To kaga a nan kuma ya kamata mutum ya yarda cewa yana ɗaya daga cikin misalai Na cewa za a ƙirƙiro wasu abubuwa a addini.
Yawwa.
Sai ka gane cewa wannan ɗaya ne, don haka barinsa kenan shine alheri.
Mumtaz, mumtaz, barinsa shine alheri. Domin dai ba zai taɓa yiwuwa a ce waɗannan mutanen Allah ya ba su shaida cewa suna son Allah, suna son manzan Allah, kuma a ce ya makantar da su daga wata alama wadda take son Allah da kuma ta son manzan Allah ba, mu kuma a ce mu kuma ya ɗora mu akai.
Gaskiya ne.
Mustahil. To a gurguje daga ciki suka ce itharu ma shara'ahu alaihi salatu wassalam, fifita abin da manzon Allah ya shar'anta akan abin da bai shar'anta ba.
Fifita.
Kaga nan ma ta fito. Ka gani, wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Hasasa.
Abin da manzon Allah ya fifita, kai ma ka fifita shi. Sannan katharatu adh-dhikr lahu, yawan ambatan manzon Allah ta hanyar yabo, kamar yadda Allah ya faɗa, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga suka ce yana ɗaya daga cikin alamar ƙaunarsa shine alamar wanda manzon Allah yake ƙauna. To kaga a nan yanzu misali in ka zo kan 'yan Shi'a, Ala Abubakar, kullum cewa suke suna son manzon Allah. Kullum sun iya su yi maulidi, su ce maulidin annabi ko maulidin wasu daga cikin iyalansa.
Na'am.
To amma waye ce musu manzon Allah? Ina waɗanda manzon Allah yake ƙauna da za ku gane alamar cewa manzon sallama yana ƙauna, ina da kuka san cewa manzon Allah ƙarara yana ƙauna wannan, ya faɗa, ya faɗa, ya nanata, ya nanata.
Na'am.
Misali ka ɗauka abraz wahida, ita cewa
Aisha.
Matarsa.
Sayyidatina Aisha.
Da.
Mukhatabarsa aka yi da ita da babanta, wa ka fi so a cikin mutane kakaf duniya da duk duniyan nan, wa ka fi ƙauna?
Aisha.
Maza Allah bai ce wata ba, bai ce babansa ba, bai ce babansa ba, ya san yana da uwa, yana da uba, yana da kaka, ya san kowa. Amma yana da Fatima, yana da wa, duk ya san da su. Sai ya ce wa?
Ita Aisha.
Ka gani a nan gurin ina ganin akwai mu'ujiza ta manzo Allah da yake ganin kamar ya san cewa ita ce za ta fi me, za ta fi a cikin matan nasa, za ta fi tara makiya.
Kamar ya san ita wasu za su zaga nan gaba. Na'am.
Don haka yake so ya musu mai wa'azi cewa ku guji wannan matan, ni na furta cewa ina santa. To kaga alamar ƙaunar manzon Allah ya zama kana ƙaunar waɗanda manzon Allah sallama yake ƙauna.
Ina ka so wanda yake so.
Na'am.
Ka gani? To sa'an nan kuma me malamai suka ce yana ɗaya daga cikin alamar ƙaunar manzon Allah wato ƙin waɗanda manzon Allah yake ƙi.
Sallallahu alaihi wasallam. Yake ki.
Kaga still a nan gurin ma 'yan Shi'a za su ƙara aukowa.
Na'am.
Saboda me? Mutanen da suka ce suna ƙaunar wato me wasu arna, ka duba fa irin su me su Abu Lahab.
Na'am.
Su Abu Lahab duk 'yan Shi'a ƙaunar suke, su Abu
Su Abu Lulu Majusi.
Su Abu Talib.
Lulu Atal Majusi, su Abu Talib.
Abu Talib.
Na'am.
Sun kai maza sallama sanin waye Abu Talib?
Na'am.
Amma manzon sallama ya yi me ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya musulunta, domin ita ce lasisin da zai iya yin wani abu a gaban Allah maɗaukakin sarki.
Ta ƙoƙarin ya musulunta. Da bai hukunta ba. Hajju laka biha inda
Ba bai yi ba, kuma Allah da ƙarshe ya ce masa ba ruwanka da wannan harkar shari'a, asalinta ba hannunka take ba, kai kawai dama kai wa'azi ne naka.
Na hannuna take. Kai dai kai wa'azi. Ka nuna musu hanya.
Yawwa. So wa'innan abubuwan da dama malamai suka fi da san Alƙur'ani,
Hadisai biyu.
Na'am.
da san Alƙur'ani mai girma, da karanta shi da waye da sauransu.
Bukhari da Muslim.
So
Malam Abubakar yana da wasu ƙarin bayani ko hadisai.
gaskiya ne, abubuwan suna da yawan gaske gaskiya.
Suna da yawa, eh, bari mu ji.
Wato hadisai guda biyu ne, ɗaya na Imam Bukhari, ɗaya na Imam Muslim.
Na'am.
Wanne kake son fara ambatawa?
Na'am. Hassan da Husaini.
A to ga Imamul Bukhari.
Lokaci na maka lokaci karanto da inda lokaci sai ƙara mana.
Ya kuta shi kenan. Hadisin Imam al-Bukhari lallai shi ma namuzaj ne daga cikin namazij na yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ƴaƴansu misali.
Na'am. Wasallam. Na'am.
Mun san Jabir da mahaifinsa Abdullah bin Amr bin Haram, da kuma yadda aka Allah ya hukunta shi Abdullah bin Amr bin Haram din ya rasu a yaƙin Uhud.
Na'am. Na'am. Oh, na'am.
To shine dab da rasuwansa a yaƙin Uhud yake cewa ina zaton ba zan wuce gobe ba, lokacin za a shiga a fafata kenan.
Na'am.
Sai yake cewa zan bar maka wasiyoyi guda biyu.
Na'am.
Na farko, ana bi na bashi, ka biya min.
Ka biya musu.
Na biyu, ƙannenka mata ka kula da su har ka yi auren su.
Na'am.
To amma kafin ya gaya masa waɗannan wasiyoyi guda biyu ɗin, sai da ya gaya masa wata kalma wacce za ta sa shi bayan rasuwar mahaifin nasa ya tsaya ya bi wasiyar mahaifinsa.
Na'am.
Ya ce kai ka sani duk duniya in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fi zama a azzun nasi ilayya in ba kai ba.
To. Kaman kai.
To kaga wannan maganar da mahaifi ya gaya wa ɗansa a wannan mawkifin, ba don son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajensa ya wuce na kowa ba, da ba zai tuno ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar dai uba kawai yana magana da ɗansa.
Yes, kuma yanzu ai yaƙi zai je da wajen kare abin da manzo Allah ya zo da shi din.
Sosai sosai. To amma sai yake gaya masa wannan.
Wanda
To wannan kuma ya sa ɗan ya shiga wani hali ya damu da sai ya biya bashin mahaifinsa bayan rasuwan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya taimaka masa da wato abin na dibino, ausuki ausuki na dibino, ya biya ba su sukan da ake bin mahaifinsa.
mahaifinsa. Mm.
Sa'an nan kuma yan uwansa matan nan ya aurar da su, har ma shi a karan kansa ya ki auren budurwa, duk da cewa ya fi son budurwan.
Allah sarki. Mm. Saboda.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halla bikra tula'ibuha wa tula'ibuk ila akhir alhadith.
Mm.
Sai ya nuna a'a, mahaifina ya bar min kanne na mata, idan na ɗauko budurwa mai irin hankalinsu daga ƙarshe sai a rasa waye zai tarbiya waye. Don haka na ɗauko mai cikakken hankali, duk da cewa ni zan fi samun kuma ƙarancin abubuwan da nake buƙata.
Mm.
Takaice wannan hadisin dai na muzaj ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ƴaƴansu.
Akan 'ya'yansu. Mm.
Hadisin Muslim ya rawaito hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi yake cewa babu wani annabi daga cikin annabawan da suka gabata face a cikin sahabbansa yana da hawariyuna wa ansar.
Mm. Na'am.
Allah ya bashi mataimaka, ya bashi makusanta.
Mm.
Su waɗannan ya akhudhuna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi.
Na'am.
Waɗannan sahabban da aka yi ta ba da namazij na son su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ba da labarin su.
Sosai. Eh.
Kowane annabi yana da mataimaka, yana da wanda suka kewaye shi, duk umarni da ya suna ɗauka, suna shiriya da shiryarwarsa.
Na'am.
Wa yahtaduna bi amri bi hadi.
Na'am. Mm.
Yace thumma yakhlufu min ba'dihim khuluf. Bayan waɗannan sun tafi, daga baya sai a samu masu mayewa, khuluf, khalaf khalaf su zo bayan su, yan baya su kuma ya quluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'maru, suna faɗan abin da ba su aikatawa, sa'an nan kuma suna aikata abin da ba umurce su ba.
Mm. Mm. Eh, masu 'yan baya-baya da su. Mm. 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 Na'am, su ce muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a umarce su ba. Mm.
Sai su ce maulidin nan sun annabi ne, kuma ba umarni daga Allah, ba umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda ya umarce su. Mm.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min, wa laysa wara'a dhalika min al-iman habata khardal.
Allah sa muna cikin su. Na'am.
To kaga irin wannan ana so in dai suka zama mutane suka fito su ba ruwansu da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lamarin nasu har ya kai ma ga zandaka da fita daga musulunci.
La hawla. Mm.
Gaba ɗaya tattara shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya watsar da ita, ba ruwansa da ita.
Subhanallah.
Kamar waɗannan wanda muke magana a kansu, kuma la'alla za a ƙara magana a kansu, Ubaidiyya, kaga duk shari'ar da ya zo da ita sun tattara sun watsar.
Na'am. Mm. Sun ƙirƙiro nasu kawai gwargwadon zuciyarsu.
Za mu yi bayani insha Allah la'alla a gaba a kansu.
Mm.
To haka kuma za a samu wanda shi kuma sabawansa ga shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata kai hakan ba, bata kai ga na wancan ba, sai dai yana sabawa a nan ko a can.
Mm. Na'am. Eh.
To kaga wannan za a masa jihadi bil lisan, waɗancan za a musu jihadi hatta bil yad.
Na'am. Za a iya kasan ta kama.
Sa'annan kuma akwai kuma mataki na ƙarshe, shine mutum ya ji yana ƙin duk mai saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Idan mutum bai ɗauki ɗaya daga cikin ukun nan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ƙwayan zarra na imani a cikin zuciyarsa. Muna roƙon Allah ya ba mu imani, kuma Allah ya sanya mu daga cikin masu yin
Masha.
Gaskiya ne.
jihadi da harshen su da kuma zukatansu da hannayensu don ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Gaskiya ne. To Allah sa ba su malama ga na gana dan kallon takardunsa ba, akwai zan iya bada minti 2.
Wato ni abin da nake so kawai jan hankali nake so kawai na ɗanyi a cikin nan shine duk irin abubuwan da kuma zuwa ga masu kallonmu da sauraronmu, shine wallahi duk irin abubuwan da muke faɗowa, muke karantowa, muke zaune a nan muna yi, ba wai muna yi ne don mu cinkisa wani ba ko mu ɓata wani rai.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ƙoƙarinmu shine na wato abin tausayi ne yau a ce mutum ka ga yana yin wani abu da sunan cewa lada yake nema, alhali kuma ya kuskure hanya.
Mm. Gaskiya. Mm.
Yanzu ba za ka ji daɗi ba, yanzu misali ka ga mutum zai je wani gari, zai je wani gari misali ya kama hanyar Haɗeja ko Ɓaɓura.
Na'am. Mm. Ko kuma Zarewa ko?
Daga Kano ko daga Zarewa
Eh.
To shikenan misali yawwa zai je, to shikenan na yadda muje zai je Zarewa kawai sai hanya Haɗeja.
To zai je Zarewa sai hanya Hadija. Kaga hannun riga kenan. Mm. Kaga hannun riga kenan.
Kaga wannan ka tabbatar da cewa ba zai taɓa kaiwa Zarewa ba.
ba zai kai ba.
In ya nausa daga nan yayi ina kenan, sai Yobe, sai Maiduguri, sai Chadi, sai ina, shikenan kuma
Sai kuma ya wuce Yobe, sai Maiduguri, sai ya shiga Chadi. Shikenan.
Sudan sai Saudiya sai
an nausa duniya.
Mm.
To wallahi wannan shine misalin mutumin da yake aiki bi khilafi sunna.
gabas ta tsakiya.
Gaskiya ne.
Shine misalin mutumin da yake aiki da saɓanin abin da Allah bai shar'anta ba.
Gaskiya ne.
Da haka abin da muke so mu jawo hankali a nan kullum shine a matsayinka na wanda kake ikirarin son manzon Allah kake yi, wajibinka shine ka san yaya ake ƙaunar Annabi Muhammad, kuma da me za ka ƙaunaci manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Shin ana ƙaunar mutum da abin da baya so, shi kuma ya hana, ya ce kar a yi?
Shi ya hana ma. Mm. Gaskiya ne. Kuma ga wanda ya ci ai din da yawa barkatai.
Yawwa, kuma ga wanda ya ce ko kashi 1% ba a yi ba.
Ko kashi 1% ba kai ba kila. Mm.
Wanda da yawa daga cikin abubuwan da za ka yi, ɗazu Malam Abubakar ya ɗan taɓa wani abu kaɗan a ciki, shine wallahi za ka ga wasu mutane suna ba wa irin wa'innan bidi'o'in muhimmanci sama da abin da Allah ya faɗi cewa ya fi ƙaunar abauta masa da shi.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga Allah a cikin hadisul qudsi cewa yayi mai babu abin da ya fi ƙauna sama da abauta masa da abin da ya farlanta.
Mm.
Ita kuma nafila ƙara samar da kusanci take gabawa zuwa ga Allah.
Amma na asali shine wanda shi ya ce ai.
Amma na asali shine abin da Allah ya ce maka kai.
Gaskiya ne.
So saboda haka mutane abin da muke so su sani shine kullum Allah ya ba mu ka'ida.
Gaskiya ne.
Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulul amri minkum.
Gaskiya ne.
Ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Annabi Muhammadu da'a, sannan ku yi wa jagororinku da'a.
Gaskiya ne.
Malamai suka ce a nan jagorori ko dai ta fuskar al'amura irin naku na duniya na zamantakewa, ko kuma ta fuskar abin da ya shafi mai ilimi. Da yawan malamai ma sun tafi akan cewa malamai ake nufi.
Na'am, tunda su ne ma'abota ilimin addini.
Yawwa. Yawa, su ne ma'abota ilimi a addini.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya faɗi wata magana ne, fa in tanaza'tum fi shay'in.
Sai Allah ya ce fardu.
Yawwa, idan muka yi ja in ja, ku kuka ce maulidi ibada ne, mu muka ce ba ibada ba ne, me ma'auni?
A kuma suna kuma ga Allah da manzon shi.
Sai Allah ya ce farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Ai shi sai aka kayyade shi da imani.
Yawwa, zalika khairun wa ahsanu ta'wila.
Qur'ani da sunna.
Allah ya ce ku mai da su zuwa ga Alqur'ani, shine farudduhu ila Allah, ku mai da shi zuwa ga littafin Allah, ku nemo hukuncinsa ku gani za ku samu. Ku mai da shi zuwa ga manzon Allah, ma'ana ku koma sunnar Annabi Muhammad. Lokacin da manzon Allah yake raye haka sahabbai suke, da ba shi a raye fa da kansu ka duba me suke yi. Wane ne yake da wani hadisi daga manzon Allah dangane da gari idan ana annoba a cikin shi shiga ko fita?
Gaskiya ne.
Sayyidina Umar ko?
Kwarai.
Wane ne yake da hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da gadon da ya shafi kaka? Ni dai ban sani ba. Kaga me suke yi? Abu ne suna neman me manzon Allah ya karantar, wanda ya sani ya faɗa.
Suna neman me ya koyar. Kaga Sun samu saɓani ko rashin sani sai suka dawo ga sunna.
To abin da ake neman mu da shi kenan mu ma al'ummar ƙarshe.
Gaskiya ne. Kwarai.
Kuma wani abu da sayyidina da Imam Malik ya faɗa, duk abin da bai zama addini ba a zamanin sahabbai, bai zama addini ba a zamanin tabi'ai. To Imam Malik yana cikin me?
Tabi'u tabi'u.
Tabi'u tabi'i ne. Ya ce wallahi ba zai taɓa zama addini ba a wa'innan kwanakin namu. Imam Malik ya mutu shekara ta 197.
Gaskiya ne.
Yanzu ka kana magana shekara 1300 da wani abu.
Da mutuwarsa.
Yake cewa duk abin da bai zama addini ba a zamanin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, har zuwa ƙarshen su zamanin su Zuhuri da manyan tabi'ai, ya ce to wallahi a zamanin mu ba zai zama addini ba.
Tabi'ai. Balantana maulidi da aka kirkiro shi bayan shekara ɗari uku da mutuwar
To balantana maulidi da aka kirkiro shi kamar yadda muka ji bayan abin nan.
Gaskiya ne. To Allah ya saka alkhairi.
Yawwa.
Da wannan nake wa dukkanin malaman da suka bakunci mu a wannan zaure namu a yau godiya ta musamman ga bisa waɗannan bayanai masu mahimmanci da aka gabatar da masu sauraro, kuma muke fatan Allah subhanahu wataala ya shigar da waɗannan bayanan zuwa ga zukata masu fahimta, masu kuma himmar su yi aiki da shi. Kuma ina ganin dai alhamdulillah dai waɗannan bayanan za su iya zama an yi gwargwadon isar da bayanai na hujja ga masu sauraro. Dama mu ƙoƙarin mu ba za mu iya shirya da mutum ba, amma dai shine mu ɗauko masa ilimi daga tushensa, daga Alkur'ani, daga sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga maganganun malamai. Saboda addini nan ba da ra'ayi muke yin sa ba, muna yin sa ne bisa madogara gwargwadon abin da muke.
Gaskiya.
Wannan kuma shine jihadi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Lanahdiyannahum subulana.
Waɗanda suka kokarta suka dage a wajen neman tafarki mai kyau, to za su samu shiriya daga Allah subhanahu wataala da tawfiki daga Allah. To iya abin da muke ƙoƙarin yi kenan, mu dage mu fahimta kuma mu fahimtar da yan uwanmu.
Gaskiya.
To Allah sa ga muku da alkhairi, kuma Allah ya sa abin da kuka isar ya isa zuwa ga zukata masu fahimta. Allah kuma ya ba mu damar dawowa shiri na gaba. Kuma da wannan nake mu godiya. Allah saka alkhairi malam Magaji.
Mun gode shugaba.
Allah kuma ya sa a zagaye na gaba za a sake bakuntar mu. Malam Abubakar,
Insha Allah, in dai an
Assalamu alaikum
Allah ya saka alheri.
ba mu goron gayyata.
Allah saka alkhairi.
Barakallahu fik.
To kuma masu kallon mu da sauraron mu, muna muku godiya bisa lokacin ku da kuka bayar, kuka zauna kuka bibiye mu tsawon wannan lokaci da muka ɗauka na gabatar da waɗannan bayanai.
Shukran.
Da fatan bayanan da muke suna gamsar da ku kuma suna haskaka muku hanya. Wannan shine fatan mu. Kuma shirin dai bai kare ba, har ila yanzu dai akwai abubuwa masu muhimmanci da mu ƙara tattaunawa. Da fatan za ku bibiyi shirin namu a zagaye na gaba don ku ƙara jin tarihin ita wannan daular da ta ƙirƙiro maulidi, ya hakikanin ta yake, yaya ma suke da riko da sauran abubuwa na addini, don ka gane wannan abin da ka karɓa kake ta riko da shi na maulidi kake jin cewa bai kamata a yi ta magana kansa ba, asali daga ina ya taho, wa ya kirkiro shi, daga ina ya taho, su waye waɗannan mutanen. Dan idan ka san su ne za ka ƙara gane cewa abin da suka baka abu ne na kirki ko ba abu ne na kirki ba. Kasance tare da mu a zagaye na gaba. Da wannan nake cewa ni da na shirya na gabatar, mu huta lafiya. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر.